Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji Pakistan ta ce ta fara mai da martani bayan zargin India da kai hari sansanin sojin saman ƙasar. Ƙasashen Turai mambobin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa za su gana kan halin da ake ciki a Gaza. Shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya ce babu aibi mai da ƙasar kan turbar jam'iyya ɗaya inda al'ummar ƙasar na son hakan.
Maganar jam'iyya guda ɗaya, to ai wannan magana ce ta al'umma, domin babu wanda ya je wato ofishin hukumar zaɓe INEC ya je ya fidda certificate ɗin wata party. Wannan ya kasance bukatun 'yan ƙasa ne, to ai wannan ba za ka yi faɗa da shi ba.
Alhazai ɗiba farko daga Najeriya sun isa ƙasa mai tsarki domin aikin hajjin bana.
Na ma rasa wacce kalma zan yi amfani da shi, babban hoɓɓasawa ne wacce ban taɓa ganin irin su ba, don haka farin cikin bai kwatantuwa.
Gaskiya daɗin baya misaltuwa, kuma ina godiya da Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana.
Muna kuma ɗauke da filin gane mana hanya tare da gwamnan jihar Gombe, amma za mu fara da labaran duniya. Pakistan ta ce ta fara mai da martani bayan zargin India da kai hari sansanin sojin saman ƙasar. Ɗaya daga ciki dai an kai shi ne a sansanin Nur Khan da ke Rawalpindi, mai nisan kilomita 10 daga babban birnin ƙasar Islamabad.
So far, we haven't heard anything from the Indian authorities about what the
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu ba a ji martanin hukumomin India kan ikirarin da sojin Pakistan suka yi na kai hari sansanin sojin ba. Rahotanni daga Srinagar a yankin Kashmir na cewa an ji ƙarar ababen fashewa. A ɓangare guda, Prime Minister Shehbaz Sharif ya kira taron gaggawa na rundunar tsaron ƙasar da manyan jami'an da ke kula da makaman nukiliyar ƙasar a Islamabad. To, manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G7, sun yi kira ga India da Pakistan su gaggauta kai zuciya nesa kan halin da ake ciki. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce sun tattauna da hafsan Pakistan, wato hafsan India, wato hafsan sojin Pakistan Asim Munir ta waya, ya kuma yi masa ta yin a shirye yake Amurka ta shiga tsakani domin tattauna kan batun. Ya yi irin wannan tattaunawa ga ministan harkokin wajen wato India Subrahmanyam Jaishankar, wanda ya kira shi wanda ya ce ƙasashen biyu ya kamata su tausasa zukatansu. Gaba yau ne kuma Amurka da China za su gana a Geneva domin tattaunawa a ƙoƙarin yayyafa wato wutar rikici kan kasuwanci da ke tsakanin su ruwa. Shugaba Donald Trump ya ce ya wato shugaba Donald Trump ne dai ya fara zunguro sama bayan sanya haraji kan kayan da China ke shiga da su Amurka jim kaɗan bayan rantsar da shi.
No one is expecting an immediate breakthrough, but the fact these talks are.
Wakilar BBC ta ce babu wanda ke tsammanin a cimma matsaya, to amma a bayyane take za a yi wannan tattaunawa wadda ake fatan za ta rage fargabar da ake yi a kasuwannin duniya. A karan farko da cikin shekaru 3 tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya, yayin da kayan da China ya kamata ta shiga da su can ta jibge su wuri guda. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashe biyar na Turai kuma mambobi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Birtaniya da Faransa da Denmark da Girka da kuma Slovenia sun kira taron gaggawa domin tattauna kan halin jin kan da ake ciki a zirin Gaza. Ana sa ran a yi taron a ranar Talata mai zuwa. A wata sanarwa, wakilan Birtaniya sun ce babu wani dalili kan ɗaukar matakin hana shigar da kayan agaji da Isra'ila ta yi na watanni 2. Sanarwar ta ce hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen ukubar da Falasɗinawa ke ciki da kuma su kansu Isra'ilawan shine komawa teburin sulhu da cimma tsagaita wuta da sakin dukkan waɗanda aka garkuwa da su da barin agaji shiga zirin Gaza. Ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa sun ce ba za su iya bin shirin Isra'ila ba na hayar kamfanoni masu zaman kansu da ta aminta da su domin shigar da kayan agajin a Gaza. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce wasu mutane ɗauke da makamai sun yi awon gaba da shugabannin 'yan adawa biyu a ƙasar Mali. Ƙungiyar dai ta yi ikirarin 'yan sanda ne suka sace Abba wato Abbas wa Alhassan da El Bashir Tiyam a shekaran jiya ta Alhamis.
Wannan na zuwa ne daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa tsakanin sojoji da jam'iyyun siyasar Mali. A makon da ya gabata dai an gudanar da gagarumar zanga-zanga wadda aka jima ba a yi ta ba a Bamako tun bayan karɓe ikon ƙasar da sojoji suka yi shekaru 5 da suka gabata. Jim kaɗan kuma bayan haka sojoji suka fitar da sanarwar haramta duk wasu tarukan siyasa a ɗaukacin ƙasar ta Mali. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Sojojin Pakistan sun ce sun soma kai hare-haren ramuwar gayya akan India bayan ta zargi Delhi da kaddamar da munanan hare-haren makamai masu linzami a sansanonin sojinta na sama guda uku. India dai bata yi martani akan wannan ba, sai dai ƙasashen biyu na ci gaba da zargin juna da ta'azzara rikici tun bayan harin da aka kai akan masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a watan da ya gabata. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Pakistan ta mayar da martani mai zafi, tana mai jaddada cewa a shirye take ta ce cas ga duk wanda ya faɗa mata kule. Waɗannan su ne kalaman da sojojinta ke ambata bayan ƙaddamar da farmakin da suka bayyana da Operation Bunyanum Marsoos. Kakakin sojojin ya ce sai sun tabbatar da cewa sun lalata kusan dukkanin sansanonin sojin saman ƙasar da India ke amfani da su wajen kai mata hare-hare. Sojojin Pakistan sun ce hare-haren India sun fada a defan ajiyar kayayyakin yaƙi, rumbun ajiyan batira da inda suke girke makaman atilari da hedikwatar manyan sojoji. Yayin da wannan lamari ya sake dagula duk wani ƙoƙari na ganin an shawo kan rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Prime Minister Pakistan ya kira taron gaggawa da kafatanin sojojin ƙasar da kuma rundunar ta musamman da ke kula da makaman nukiliyar ta. A wurin taron manema labarai, mai magana da yan fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce Washington na iya ƙoƙarinta wajen ganin an kawo ƙarshen wannan rikici da ke neman zama gagarumin yaƙi.
This is something that the Secretary of State and, of course, now our national
Ta ce wannan abu ne da sakataren harkokin waje da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Marco Rubio ke ciki dumu-dumu. Shugaban ƙasa ya nuna cewa yana son ɓangarorin biyu su mayar da wuƙaƙensu cikin gaggawa. Ya fahimci cewa dama ƙasashe ne da cincini ba sa ga maciji da juna. Tun kafin a san ma shugaba Trump ɗin zai shiga ofis ba a rasa ƙananan tashin tashina. Sai dai kuma yana da kyakkyawan alaƙa da shugabannin ƙasashen biyu. Haka kuma sakataren harkokin waje Marco Rubio, mun yi magana jiya da shi, kuma yana ta ƙoƙarin ganin an samu fahimtar juna da shugabannin ƙasashen biyu domin kawo ƙarshen wannan rikici.
Countries trying to bring this conflict to an end.
Ƙasashen nan bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, wato G7, sun buƙaci Pakistan da India su yi wa Allah su kai zuciya nesa domin kawo ƙarshen wannan rikici. Zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu ya tsananta ne tun bayan harin watan da ya gabata, inda India ke zargin Pakistan da mara baya ga 'yan ta'addan da ke kai hari yankinta, zargin da Pakistan ta musanta. Ƙasashen makwabtan juna masu tunƙaho da makaman nukiliyar da suka mallaka tsawon gwamman shekaru, yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India yana fama da rikicin masu tayar da ƙayar baya da ya laƙume dubban rayuka, kuma kowace daga cikin ƙasashen biyu na ikirarin cewa yankin na Kashmir nata ne gaba ɗaya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rukunin farko na maniyata aikin hajjin bana sun isa ƙasa mai tsarki, waɗanda aka ƙaddamar da tashin su a jiya daga filin jirgin sama na Sam Mbakwe da ke Owerri, babban birnin jihar Imo a kudu maso gabashin Najeriya. Maniyata daga jihohin ƙasar kamar Bauchi da Osun da dai sauransu su ma sun fara tashi zuwa ƙasar Saudiyar tun a jiya Juma'a. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rukunin farkon na maniyyatan Najeriya da suka tashi daga filin jirgin sama na Sam Mbakwe da ke birnin Owerri a jihar Imo zuwa birnin Madina na Saudiya ya ƙunshi mutum 240 daga jihar ta Imo, sai kuma mutum 8 daga jihar Abia tare da wasu jami'an hukumar alhazai su huɗu. Mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima ne ya ƙaddamar da tashin maniyatan, wanda ya nusar da su akan su nuna halayya ta gari don kare kimar Najeriya a tsawon zamansu a ƙasa mai tsarki. Wannan dai shine karan farko da aka kaddamar da tashin rukunin farko na maniyatan Najeriya daga yankin kudu maso gabashin ƙasar. Kuma shugaban hukumar alhazan Najeriya Farfesa Sale Usman ya ce karamci da girmamawar da gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya nuna wa al'ummar musulmi ne suka sa aka buɗe wannan sabon shafi na tarihi.
A jiha irin wannan ta Imo ya ɗauki nauyin alhazai ɗaya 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 har guda 300 daidai, ya biya musu, ya ba su guzuri, ya musu duk abin da ya kamata, kuma ya roƙi yana son a zo a yi. To muna son mu nuna wa duniya cewa duk wanda yake da sha'awar taimakawa bayan Allah nan, yake sha'awar nasarar wannan harka tamu, to dan uwanmu ne, abokinmu ne.
Kuma yana da kyau mu ƙarfafa masa gwiwa. Wannan ya ƙara nuna irin yadda ake son a ɗinke a zama al'umma ɗaya, a riƙa taimakon juna, a riƙa ƙaunar juna, mu kawar da duk wani differences da ke tsakaninmu.
Shugaban hukumar alhazan Najeriya ya kuma yi tsokaci game da ƙalubalen sauyin yanayi da za a fuskanta a ƙasa mai tsarki.
A ziyarar mu ta ƙarshe da muka kai ƙasar Saudiya a cikin shirye-shiryen wannan aiki da muke tunkara na aikin haji, ministan lafiya na Saudiya ya nuna mana matuƙar muhimmancin a faɗakar da alazai wani irin zafi wanda aka daɗe ba a taɓa yin irinsa ba, wanda ake sa ran zai afku a Saudiya, musamman a daidai lokacin aikin haji. To wannan yasa muke ganin akwai buƙatar mu faɗakar kamar yadda muka gaya wa kowace jiha lalle ta nan daga wannan bayani ga alazai, sannan kuma mu kanmu mu ba da shawarwari ga alazai na abubuwan da ya kamata a ce sun yi. Wato kamar misali, lalle mutum ba gaira ba dalili bai kamata ya tashi yana ta yawo a cikin rana ba. In ya kama dole kuma ya samu lema da zai riƙa amfani da ita. Ko da yaushe ya zama yana da ruwa na sanyi wanda zai riƙa amfani da shi yana sha, yana dan sawa a jikinsa, domin dai kaucewa hadarin wannan yanayi da ake sa ran shiga cikinsa.
Wasu daga cikin maniyatan na yankin kudu maso gabashin Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu game da samun wannan dama ta zuwa sauke farali kafin tashin nasu.
Sunana Imam Barista CSP Mikaila Ibrahim Onomebulem Dagolo, Chief Imam, Nigerian Police Force, Imo State Command. Ai wannan babbar kai na ma rasa wacce kalma zan yi amfani da shi. Babbar huɓɓasawa ne wacce ban taɓa ganin irin su ba. Don haka farin cikin bai kwatantuwa, sai dai in ce Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya, wanda ya ɗau nauyin shi ma Allah ya masa abin da yake so.
Sunana Fatima Garba. Gaskiya daɗin baya misaltuwa, kuma ina godiya da Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Gwamna ba mu da abin da za mu ce masa sai dai Ubangijin Allah ya saka mai da alkhairi. In Allah ya da mu saka san mu a cikin addu'a.
Tun daga jiyan ne kuma aka fara jigilar maniyata daga sassan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, aikin da ake sa ran kammalawa nan da makonni 2 masu zuwa, kamar yadda hukumar alhazan Najeriya ta bayar da tabbaci.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton. To, 'yan majalisar dattawan Najeriya uku na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP daga jihar Kebbi za su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki, kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya tabbatar. Shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sanatocin da shugaba Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa ya tabbatar da batun sauya shekar waɗannan 'yan majalisar dattawan uku daga jihar Kebbi ne bayan jagorantar wata tawagar manyan 'yan siyasa daga jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara wajen wata ganawa da shugaba Bola Tinubu a fadarsa. Tawagar kuma ta kumshi har da waɗannan 'yan majalisar dattawa uku na jam'iyyar PDP daga jihar Kebbi, wato Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Yahaya Abubakar Abdullahi da kuma Sanata Garba Mai Doki. Da yake zantawa da manema labarai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi har ranar da za su sanar da sauya shekarsu a gaban majalisar dattawa.
Dalilin ganin shugaban kasa shine waɗannan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa, sun zauna a tsakaninsu sun tattauna, kuma sanatocin PDP na jihar Kebbi sun tabbatar da shugaban kasa cewa sun dawo jam'iyyar APC. Saboda haka muka kawo su domin shugaban kasa ya sa musu albarka. Shugaban kasa ya sa musu albarka, kuma in Allah ya daren Talata a majalisa za su je su tabbatar da haka din kamar yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya nuna.
Da aka tambaye shi ko hakan bai zama wani yunkuri na mayar da Najeriya mai jam'iyya ɗaya tilo ba, sai shugaban jam'iyyar ta APC ya ce.
Maganar jam'iyya guda ɗaya, to ai wannan magana ce ta al'umma, domin babu wanda ya je wato ofishin hukumar zaɓe INEC ya je ya fidda certificate ɗin wata party. Amma idan 'yan jam'iyya da shugabanninsu suka ce to su sun narke sun dawo jam'iyyar APC, to ai babu wanda zai faɗa da wannan. Saboda haka kuma kamar ƙasar China, ai one party suke yi, amma yau ƙasar China jagora ce a duniya wajen ci gaban wato al'ummarsu. Saboda haka idan za a yi jam'iyya guda ɗaya, in kuma za ta yi wannan ya kasance bukatun mutane ne, bukatun 'yan ƙasa ne, to ai wannan ba za ka yi faɗa da shi ba.
Sauran 'yan siyasar da suka gana da shugaban ƙasar daga waɗannan jihohi a jiya dai sun haɗa da gwamnonin jihohin Sokoto da Kebbi, wato Ahmed Aliyu da Nasir Idris, sai kuma jagororin tafiyar APC a jihohin Sokoto da Zamfara, wato Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kuma Sanata Abdulaziz Yari da dai sauransu.
A baya-bayan nan dai batun sauya shekar manyan 'yan siyasa na ci gaba da ɗaukar hankali a ƙasar sakamakon yadda wasu jigajigan jam'iyyun hamayya ke komawa APC mai mulki. Ko a kwanakin baya ma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, sun sanar da sauya shekarsu zuwa jam'iyyar APC. Yayin da a makon nan a hukumance wani ɗan majalisar jam'iyyar NNPP daga jihar Kano, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. Sai kuma filin Gane Mana Hanya. A Najeriya, jigo a jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ya ce halayyar wasu 'yan ƙasar na yin abin da suka ga dama a fannoni daban-daban shine babban abin da ya janyo koma baya a ƙasar. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce wannan dalili yasa ake jin jiki yayin da shugaba Tinubu ke ɗaukar matakin gyara tattalin arziki da sauran fannoni. A cikin wannan watan ne dai gwamnan yake cika shekara 2 a zango na biyu na shugabancin jihar, kuma a filinmu na Gane Mana Hanya na wannan makon Zaharaddin Lawal ya fara tambayar sa ko kawo yanzu ya cimma alkawarin da ya yi wa Gombawa?
Alhamdulillah, zan ce na cimma wasu alkawura, kuma kamar yadda tsari yake, tun kafin na zama gwamna na fitar da takarda da ta ƙunshi dukkan kudurori ko abubuwan da nake ga sun dace zan aiwata idan na yi gwamna, ko in aka aminta aka bani dama na zama gwamna. Alhamdulillah, al'umma suka bani dama, kuma tun da na shiga kowace shekara nakan ɗauko na diba wancan kundi da na yi wanda ya ƙunshi ƙudurorinmu da kuma nasarorin da gwamnati ta aiwata, na haɗa su na ga to me muka cimma a wannan ƙudurori da muka yi, alƙawura da muka yi da kuma aiwatarwa da muka yi a gwamnatance. Kuma alhamdulillah, zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don a kowane ɓangare ka duba a jihar Gombe iwar haka zan iya dokan ƙirji na ce lalle lalle mun yi rawar gani. Saboda haka mun samu nasarori, mun gode Allah, kuma muna hankoro ko da yaƙinin Allah da Allah ba mu dama a 'yan wannan shekaru 2 da suke gaba, a wannan dama da na samu, in Allah da zan yi ƙoƙarin cika waɗannan alƙawura kuma mu samu nasarori masu dama a jihar Gombe.
Mu kalli wasu daga cikin irin abubuwan da ka gina ɗin. Ana cewa jihar Gombe tana kan gaba wajen gina makarantun allo, ake haɗawa ake karatun Alƙur'ani da kuma boko. Kamar me baka ƙwarin gwiwa ka fito da irin wannan tsari?
Da na zama gwamna a watan 9, wato watan Satumba na shekarar 2019, hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta zo mini, suka je muka je mu kaddamar da wani tsari da ake kira ba da ilimin bai ɗaya BESDA ɗin nan da aka yi ko ake yi. To kuma a lokutan suka ambaci cewa jihar Gombe tana da yara kusan 550,000 waɗanda suke wajen makaranta, ma'ana ba sa yin makaranta irin na zamani, kuma ko wasunsu suna gararan ba ma haka a cikin al'umma. Na ce alƙaluman za su iya fin haka, saboda a kullum Gombe da ɗuwa take yi. Sannan kuma an samu akasi da matsalolin da suka shafi rashin tsaro wadda ya tada waɗansu mutane daga yankunan su, musamman jihohin da suke makwabtaka da mu. Ganin cewa makwabtanmu kamar Borno, kamar Yobe, kamar Adamawa, kamar Taraba, kamar Bauchi, mama musamman waɗancan uku da na ambata, Borno, Adamawa da Yobe, sun samu ibtila'in Boko Haram ɗin nan fiye da ko'ina. Kuma wannan ya sa mutanensu da dama sun tashi. To tashin da suka yi ma ya daɗa zuwa ne ya ƙara mana matsaloli tattare da yara da ba sa zuwa makaranta, ko kuma ba sa sana'a, ko kuma dai suna gararan ba. To ganin haka shi yasa na ga dole a ɗau matakai. Kuma muddin za ka bi ka ɗauki yara wadda ba su yi makaranta ba ka ce ka dawo da su su yi makaranta, ko ka tarbiyyantar da su, ko ka ba su wani abubuwan more rayuwa, inda suka fi yawa a yanzu ka gansu zuriya tabbatacce kuma suna cikin buƙata shine kamar tsangayu da makarantu irin na Islamiyya. To shine na ga nan ɗin ya kamata na bi, ni sai na canza salo na yadda da ake yi, na koma in je ga ainihin inda tsangayu suke, mu samu gidajensu ko mu ƙara siyan ma gidaje da suke kusa, a rushe a gina makarantun wadda suka ƙunshi ajujuwa, suka ƙunshi ɗakunan kwana, suka ƙunshi wajen cin abinci, suka ƙunshi masallaci, suka ƙunshi ɗakunan koyon sana'a da sauransu.
Yanzu guda nawa ka gina a Gombe irin su?
Yanzu duk kowace ƙaramar hukuma na jihar Gombe akwai irin waɗannan tsangayu da muka yi su dan na gwaji ne, kuma Ina tabbatar maka da cewa kowa ya je ya gani zai gansu zahiran suna gudanar da abubuwan da ya kamata tattare da wannan.
Yanzu wani hali ake ciki watanni bayan samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman? Ana cewa kamar cikin jihohi biyu zuwa uku haka Gombe tana ciki waɗanda suka samar da wannan hukuma. Wani hali ake ciki 'yan watanni kaɗan bayan samar da ita?
Ito ran da na sa wannan dokar kafa ta wannan hukuma, na sa mata hannu ta zama doka a Gombe, a ranar na yi mata shugaba. Kuma shugaban nan daga cikin mutanen nan masu bukatu na musamman ne. Domin ta faɗin mata ciwon mace sai ya mace. To na ɗauko daga cikinsu a samu wanda zai iya gudanar da su, ya san matsalarsu, ya maganin matsalarsu. Kuma duk wata fuska ta rayuwa tana cikin abin da zai sa ido domin a ga cewa wannan al'umma, ɓangare na al'umma da suke su ma suna amfana da gwamnati, kuma gwamnati ta kula da su. To kuma alhamdulillah ya san bukatun, kuma dama a ko'ina ma su ne masu 'yan gaba-gaba wajen yin wannan al'amari.
Tabbatar da hukumar.
To kuma ya haɗa gwiwa da Bankin Duniya, sun zo sun duba, sun kawo mana hanyoyin da za a yi dabarun daban da ma nan Najeriya har ƙasashen duniya za su iya shiga cikin lamuran wannan hukuma domin ta gudana da kyau kuma ta yi amfani. Saboda haka zan iya cewa ta kafu, ta fara aiki, ko mun fara ganin fa'idar yin aikin su kamar yadda muka zata, insha Allah.
Mu kalli batun harkokin siyasar Najeriya. A wannan watan ne shugaba Tinubu yake cika shekara 2 da karɓar ragamar mulkin Najeriya. Gwamnatin ku ce ta APC, ya kake ganin kamun ludayin shi shugaba Tinubu?
Eh, alhamdulillah, harka na gudanar da mulki abu ne mai wahala. Abu ne da ya ƙunshi aiki kuma da zahiri, ba aiki da baɗili ko kuma aiki na rashin ba a san abu ba a kintanta a faɗa. A yayin da wannan gwamnati ko shi shugaban ƙasa misali, tun da shi ka tambaya a kaina, zai tunkari nema ko ma nema ya zama watakila wasu abubuwa da dama bai tsammanci haka ne matakin da suka kai ko na lalacewa ko na gurɓacewa ya kai ga haka ba misali. A yanzu da ya zo ya gani, na tabbata a wannan shekara ɗayan ko biyun zan ce ya fahimci abubuwa da dama fiye da wanda bai sani ba. Kuma bacin haka, yanayin da ya kai ga Najeriya ta kai ga matuƙar kusan durƙushewa. Allah ya sa shi mutum ne mai kaifin basira.